Jannatan wa Harira, feji na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Limraz ya ɗaga kai sama, yana motsi da bakinsa, kawai ya ɗaga sandarsa ya kama wulwulata. Nan take wata guguwa ta turnuƙe wajen, tare da wata wuta a nan ya kawo ma Gimbiya Harira duka da sandarsa, tare da wannan guguwar. Ita kuma ta ƙare, nan take guguwar ta ɗauke ta sama, sai faɗawa ta yi a hannun Aminu. Nan ya ajiye ta gefe ya ce barni da shi. Nan Aminu ya karanta Ayatul Kursiyu ya tsaya a gaban Limraz. Muda da Jazuli suka jefo masa makamansu ya tafi, ya kama wulwula su cikin ƙwarewa da jarumta. Murmushi Limraz ya yi ya ɗaga sandarsa ya buga a ƙasa. Wasu halittu suka bayyana baƙaƙe masu kama da tururuwa. Sai dai waɗannan a tsaye suke, kuma sun fi mutane girma, kowannensu da makami a hannun shi. Sahu suka yi, duk sahu ɗaya su 100 ne, sun yi sahu 10 su 1000 kenan. Nan suka yi wa Aminu ca, shi ma ya tunkare su yana juyawa kamar fanka, sai zubewa suke yi ƙasa, suna zama toka. Cikin minti 5 ya ƙarar da su. Na hankalin Limraz ya tashi. Kamin ya yi wani yunƙuri, nan Jazuli da Muda suka riƙe hannayensa. Ya yi yayi ya kuce, amma ya kasa. Nan suka ƙwace sandarsa, aiko Aminu ya yi wani tsalle ya kafa wa Limraz kwakiya a tsakiyar kansa, sai ga kwakiyar nan a ƙasa. Ta raba Limraz gida biyu. Nan take wata guguwa ta tashi, Limraz da rundunarsa gaba ɗaya wannan guguwar ta kwashe su ta yi gaba da su. Malam da Zulai har da Fauziya su ma tsaye suka yi da mamakin wannan abu.
Kamar fim suke kallo, sai dai gashi a zahiri abin yake faruwa. Jazuli da Muda hamdala suka yi suna godiya ga Allah. Na Aminu ya kabbara, Allahu Akbar, alhamdulillah bi haza ni'ma, alhamdulillah li hazihi al-aya, wa hiya ayatul kursiyu, walhamdulillah ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rungume junansu suka yi, suka haɗa kawunansu suna fara'a. Su malam suka tako har kusa da su, malam ya ce, Malam Aminu, haka kuke fama da masu tsafi? Aminu dariya ya yi jin malam ya kira shi da malam, ya ce, Baba kenan. Harira ƙarasuwa ta yi ta durƙusa a gabansu, ta ce wasu Aminu, don Allah ku bani wannan sirrin naku wanda ya fi namu, don Allah gani a gabanku, ina mai rusunawa a gare ku don neman arzikinku, ina mai rantsuwa da Allah a lokacin da Aminu ya karanta wannan ayar, da na auna ƙarfinsa a cikin tsafina, na ƙarfinsa zai iya yaƙar duniyar aljannu, kuma komi yawansu zai iya gamawa da su. Zulai ta ce, ki tashi a gabanmu, kin zama tamu ke ma. Fauziya ta ce, baki iya ayatul kursiyu ba? Gimbiya Harira ta ce, eh, ban iya ba. Fauziya ta ce, zan koya maki ita yanzu. Nan Fauziya ta fara karanta mata tana amsawa har ƙarshe. Harira na gama karatun ayatul kursiyu, karhunta ya watse, sandar tsafinta ta karye. Mutanen garinsu ne suka fito cikin mamaki har da macizan da aka kashe. Sai ga su sun biyo gayyar mutane. Aminu ya ce, wai me ya faru? Ni dai na ganni a tsaye kawai. Nan Jazuli ya ce, lokacin da surukarmu wato Gimbiya Harira ta kai wa Limraz duka, mun ga wuta ta yi sama, da ta dawo muka ga ta kama 'yan kibau da ke saman katangu. Nan Muda ya ce, mu karanta ayatul kursiyu kamun wutar ta kawo gare mu. Nan duk muka karanta ayatul kursiyu, ko da wutar ta kawo kanmu, kewaye mu ta yi ta wuce. A lokacin duk wanda yake kwance sai da ya tashi. Haka muka ga wannan wutar tana cinye duk abin da ke da rayuwa, wanda kuma ya mutu yana tashi. Nan Gimbiya Harira ta ce, duk wanda Limraz ya kashe da tsafi, wannan wutar za ta tashe shi don wutar kai da tsafi ce. Mutanen gari ma kowa ya tashi, waɗanda aka ɗaure su kuma kawai sun ga sarƙoƙin sun zube a ƙasa. Gimbiya Harira ta ce, yanzu dai mu shiga ciki mu samu abin da muka ci. Fauziya dariya ta yi ta ce, yanzu na ji zan ci, don ni na fara ganin bula-bula da kore. To su a cici mala'ikun tauna.
Faɗin Mama Zulai. Muda ya ce, "Mama, kar ki ga laifin shalelan mai gida. Zancen gaskiya ne." Jazuli ya ce, "Ai san makal kai da ita." Suna fira cikin farin ciki suka ƙarasa cikin fadar. Kuyangin da ke cikin fadar ne suka fara fitowa, kowace ɗauke da kayan marmari da ruwa don su ci. Fauziya ta ce, "Ni fa wannan baya ɗauka ta, don sai dai na ci don na farfaɗo da hanji, gudun kar su ƙulle." Dariya malam yayi ya ce, "Ni kam ina da aiki, dama haka kike da cin abinci kamar gara, to gaskiya na fasa. Ka yi wa kanka ƙiyamun lailu, wallahi da ka fasa. Ai ni matar manya ce, riƙon mahaukaci sai sarki," cewar Fauziya. Mama Zulai ta ce, "Gwanda da kika ce mahaukaci, don wannan mahaukacin cin naki sai gidan sarki." Aminu kuwa shiru ya yi, ya kasa cin komai sai kallon wani guri yake yi. Ba jimawa suka ji wani ƙamshi ya cika wajen, kowa ya dakata da cin abincin banda Fauziya. Harira ce ta ƙaraso cikin shiga ta alfarma irin ta sarakai. Macizan nan na take mata baya, a bayansu kuma akwai kuyangu mata su biyar. A haka ta ƙaraso ta ce da su, "Ku yi haƙuri, na bar ku kuna jira." Mama Zulai cikin ranta ta ce, "Yanzu wadda ke cikin wannan daular in ba don soyayya ba, ai ba za ta iya kwana a kan gadona ba. Gaskiya duk inda sarauniya take wannan takai." Aminu kuwa wata nannauyar ajiyar zuciya ya yi tare da hamdala ga Allah. Dan ganin kamar an ƙara mata kyau, cikin ransa ya ce, "Ina son na ga murmushinta, sai dai duk ta yi sai na ji gabana ya faɗi sosai." A haka dai aka kammala cin abinci, kowa da abin da zuciyarsa ke cewa. Bayan sun kammala ta ce, "To yanzu wayannan za su nuna maku inda za ku shiga ku yi wanka ku sauya kayanku." Ta faɗi haka tana nuna wasu kuyangi mata. Tashi suka yi suka bi bayan wayannan kuyangin. Sun ɗan taɓa tafiya kaɗan suka buɗe wata babbar ƙofa suka shiga. Waje ne mai kyau ya ƙawatu da kyawawan furanni masu ƙamshi. A tsakiyarsu ga wasu ruwa masu haske da sanyi. Ruwan suna kwaranya ne a gurin. Daga saman wani dutse ruwan ke fitowa. Dutsen fuskar mutum ce raɗau a jikin shi. Ruwan suna fitowa ta baki da idanuwan wannan fuskar da ke jikin dutsen. Haka suka wuce aka buɗe musu wani katafaren waje, ka ce sabuwar duniya ce. A nan suka shiga kuyangin suka koma. Fauziya ta ce, "Kai, ina ce musu sun mumbukum, sai gashi mun zama ƙauyawa a ƙauyen da na kira da ƙauyen ƙayau." Malam ya ce, "A'a, kin zama ba ƙauya dai, ba ni ba." Aminu shi da yaransa suka shiga fat ɗaya, Malam da Zulai da Fauziya fat ɗaya. Bayan sun shiga suka yi wanka, suka saka irin kayan 'yan garin, suka gabatar da sallar azahar da la'asar, inda suka yi sallolin raka'a biyu biyu, azahar raka'a biyu, la'asar ma raka'a biyu. Dan ƙasaru ta hau kansu. Aminu kuwa wasu kayan sarauta ne green colour ya saka. Haka ya fito da kayan, kwarjininsa ya ƙara bayyana. Bayan sun fito, Fauziya ta ce, "Kawuna, wallahi kamar a ce yau ne za ka angwance, ka yi kyau, wallahi da a ce akwai mai hoto, da na sa ya yi maka, ko don na nuna wa aminiyata." Kama hannunta ya ce, "Mu tafi to." Haka suka fito sun yi kyau sosai. Bayan sun fito, dama Gimbiya ta sa an yi shela a kan ana gayyatar kowa a fada don shaida ɗaurin auren Gimbiya. Nan take fada ta cika maƙil da mutane har wajen fada. Fitowar su Aminu kenan suka ji guda ta ko'ina a cikin fadar. Manyan fadar suka tarbe su, suka ba su gurin zama na alfarma. Aka kai Aminu akan wata kujera da ke kusa da kujerar Gimbiya Harira ya zauna. Kalar kayansu ɗaya, abun gwanin burgewa. Wani dattijo ya ce, "A yau za mu ɗaura auren Gimbiya Harira da Aminu. Kamin nan, zan sanar da ku wani abu akan gimbiyarmu Harira. Kamar yadda wasunku sun sani, wasu kuma ba su san wace ce Gimbiya Harira ba." Wannan dattijon ɗauko wani zanen goyo ya yi ya ce, "A wannan zanen wata mata ta bani Gimbiya Harira a lokacin tana jaririyarta. Matar ban taɓa sanin ta ba, ta ce min don Allah na taimake ta na kula mata da ‘yarta. Matar ga alama akwai abin da ke damunta. Tana danƙa min yarinyar ta ce na baka amanarta, ka kula min da ita don Allah. A nan ta mutu. Bayan ta mutu na yi amfani da tsafina, na yi bincike ta hanyar tsafina don na ga abin da ya faru da ita. Nan take abin da ya faru ya bayyana min a cikin allon tsafina. ‘Yan fashi ne suka harbe direban motarsu.
Don haka motar ta yanki daji. Motar ta tsaya ne sakamakon wata ƙatuwar bishiya da ta daka. Ta tare ta, kowa ya mutu a cikin motar, ita kaɗai ce ta rayu. Don motar da ta daki bishiyar kamawa ta yi da wuta. Ita ta gilashin murfin motar ta fito, duk jini a jikinta, haka ta ci gaba da tafiya cikin daji tana zubar da jini. A nan muka haɗu da ita ta bani Gimbiya Harira. Na so ta faɗa min sunan yarinyar, amma ina, rai ya yi halinsa. Bayan na rufe ta, na kama hanya na dawo gida. A lokacin da na shigo gida, matata a ranar ta bar gidan don ta ce wallahi ‘yata ce. Ƙarya nake yi, dama na jima ina cin amanarta, ina ha'intarta don ba ta haihuwa, shine na je na yi wa wata ciki, shine yanzu na kwaso ‘yar wata ta rena ita ga sakarya. Na yi ƙoƙarin don na fahimtar da ita, amma ina, a ƙarshe ta ce na zaɓa jaririyar nan ko ita. Na ce na zaɓi jaririyar. A nan ta bar gidan, na yi kukan rabuwa da ita, na rungumi Harira na rene ta kamar ‘yata. Abun mamaki, a lokacin da ta yi bahaya na je cire mata kaya, a nan na ga wannan cikin zanen shi ma. Ya nuna macijin da ke kusa da Gimbiya Harira. Lokacin da na ga maciji a tare da ita, sai na yi ƙoƙarin raba su. A nan na ga abun mamaki, don ina raba su ta kama kuka, sai da na dawo da shiya na ɗora shi akan jikinta sannan ta yi shiru. A haka na bar su tare ina ba su madara da nonon akuya har Gimbiya Harira ta kai ga ta iya zama. A nan ta fara cin abinci, shi kuma Hari na ci gaba da bashi nonon akuya. Gimbiya Harira ba ta yi rarrafe ba kamar yadda mutane ke yi, jan ciki take yi irin na macizai. A haka har ta fara koyon tsayi da tafiya. Gimbiya Harira tana da wani abu, idan aka ɓata mata rai a ranar duk abin da za a dafa ko za a soya, kai duk abin da ya danganci wuta idan an yi ba zai dahu ba ko soyuwa. Idan ka mata faɗa kuwa, ko da safiya za ta waye za ka tashi jikinka duk ƙuraje ne, sai ka dawo ka ba ta haƙuri. A lokacin da take da shekara 5 na fara koya mata karatun tsafi. Ko da ta kai shekara 8 ta gama zama cikakkiyar matsafiya. Lokacin da take da shekara 10 ne aka yi gasar tsafi a wannan gari. Manya-manyan matsafan duniya sun zo. Kuma gimbiyar Harira ta kara da su ta yi nasara. A nan aka bata sarautar wannan gari namu, gidan Malam. Bayan tafiyar su Malam, Aminu ne ya dinga kulawa da tsangayar Malam da sauran ƙannensa. Yaran Aminu kuwa sun ci gaba da karɓar ƙorafe-ƙorafen mutane suna magance masu damuwarsu. Jin labarin Aminu ya sake yin tafiya ya sa su Bugalle suka dawo garin. Wannan karon Sarawiya suka ɗauka, babbar 'yar Hajiya, yayar Fa'iziya, ƙawar Fauziya. Hankalin Hajiya ya tashi sosai, sumanta uku a lokacin da ta ji labarin ɓacen 'yarta Sarawiya. Sun kai rahoto wajen 'yan sanda amma banza, hakan ya sa daga makaranta Fa'iziya ta wuce gidansu Fauziya ta tarar da Mama Amina. Maman Fauziya ta ce, "A'a, Fa'iziya, yau ke ce a gidan namu, wajen ƙawarki kika zo, don baki ganta yau a makaranta ba ko?" Fashewa da kuka Fa'iziya ta yi ta ce, "Wallahi mama, Anti Sarawiya ce ta ɓata, an je wajen 'yan sanda har yanzu shiru, shi yasa na zo don Fauziya ta raka ni wajen kawunta Aminu na nemi alfarma a kan ya taya mu neman ta." Amina ta ce, "Ki yi shiru, wallahi Fauziya ta yi tafiya tare da kawunta, amma bari baban su Sauban ya shigo, sai mu tafi da ke a nemo min sauran yaransa, sai na faɗa musu ko za su taimaka. Amma yanzu Hajiya ta san da kin zo nan?" "A'a mama, ban sanar ba Hajiya ba. Dama na ga ban ga Fauziya ta je makaranta ba, shi yasa na zo. Dan da ta je zan faɗa mata akan ta faɗa wa kawunta." "To yanzu ki tafi gida, insha Allahu da baban Sauban ya dawo zan ce ya kai ni gida na sanar masu, ki share hawayenki, ki daina kuka." Alhamdulillah, za mu dakata a nan. Sai gobe insha Allahu za mu ci gaba. Ku yi haƙuri saboda na ɗan yi fama da rashin lafiya, shi yasa ban ci gaba da labarin ba, amma yanzu insha Allahu zan ci gaba kamar yadda aka saba. Na gode sosai. Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta, ni ne naku Asrar. Bye bye.